Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, kamar yadda muka wallafa muku a wannan tasha cewa wani matashi a Laraba Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano ya cinnawa wani masallaci wuta yayin da ake gudanar da sallar asuba, har muka wallafa muku cewa kusan mutane 27 sun ƙone. To masu mu, a yanzu dai an samu nasarar tafke wannan matashi, yayin da rundunar 'yan sandan Najeriya suka ce sun tafke matashin da ake zargi da cinnawa masallaci wuta a jihar Kano. Masha Allahu, masu sauraron mu, sai ku gyara zama domin ku ji wato yadda 'yan sanda suka samu nasarar tafke wannan matashi, sannan kuma ku ji abin da matashin ya ce a matsayin dalilinsa na cinnawa wannan masallaci wuta. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai yi baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta tafke wani matashi da ake zargi da cinnawa wani masallaci wuta a lokacin da mutane fiye da 30 ke sallar asuba a ciki. Al'amarin dai ya faru ne a ƙauyen Larabar Abasawa a ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce matashin mai suna Shafi'u Abubakar mai shekara 38 ya yi sanadiyar ƙonewar mutane. Tuna dai aka kwashe mutane 24 waɗanda suka ƙone zuwa asibiti domin a duba lafiyarsu, kuma mutum ɗaya ya rasu. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar dai ya nuna cewa an yi amfani da man fetur ne wajen cinna wutar. Dangane da kuma dalilin faruwar lamarin, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin ya ce ya ɗauki matakin ne sakamakon ƙin raba gado a tsakanin danginsa, inda ya ce waɗanda suka zalunce shi ɗin suna cikin masallacin a lokacin da suke sallah, kuma ya yi hakan ne domin ya aike da saƙo, in ji matashin. Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna fata Allah madawakin sarki ya kare faruwar irin wannan al'amari a gaba. Waɗanda kuma wato suka ji ciwo ko kuma mutum suka ƙone a wannan abu da wannan matashi ya aikata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Shi kuma wannan mutum ɗaya da aka bayyana rasuwarsa, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kansa da kuma sa aljanna firdausi makomarsa. Muna kira ga hukuma a ɗauki matsatsauran mataki akan wannan matashi, saboda irin wannan abu ya kamata a ce hukuma ta hukunta shi yadda ya kamata. Haka zalika za ku cewa rukunin farko na maniyyatan Najeriya sun tashi zuwa ƙasar Saudiya. Rundunar farko wato na maniyatan Najeriya ya tashi zuwa ƙasar Saudiya da yin fara ibadar aikin hajjin bana. Tawagar farko ta tashi ne daga filin jirgin sama na Sir Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi na jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar. Gabanin fara jigilar maniyatan, sai dai hukumar da gudanar da sai da hukumar ta gudanar da wani kwarakwaryen bikin kaddamar da jigilar maniyatan. Cikin waɗanda suka halarci wato bikin kaddamarwar hadda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. To sauraron wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya kai waɗannan alhazai lafiya, sannan kuma ya dawo da su lafiya, ya sa su yi haji karɓaɓɓa. Muna kuma fata Allah madaukakin sarki ya kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.